Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma fatan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta siyi ɗan wasa Joshua Kimmich, inda Bayern Munich ke shirin fara tattaunawa ɗan wasan mai shekaru 29 kan sabon kwantiragi. Ɗan wasan ya daɗe yana son ya koma Barcelona duk da cewa kulob ɗin na Spaniya yana fama da matsalar kuɗi. Sai dai kuma ɗan wasan ya fito fili ya bayyana ɓacin ransa kan kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Thomas Tuchel, yadda yake gudanar da ƙungiyar a wannan kaka. Hakan ya janyo cece-kuce a cikin ƙungiyar ta Bayern Munich game da yadda koci Thomas Tuchel ke tafiyar da ƙungiyar. Ƙungiyar da take da riƙe da kofin bara ana ganin da alama za ta ƙare ne a matsayi na biyu a ƙasan Bayer Leverkusen. Sai dai ana ta raddi tare da tsokaci kan bayyana cewa ɗan wasa Kimmich na shirin barin ƙungiyar. Sai dai sabon manajan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Max Eberl ya yi imanin cewa ɗan wasan na Jamus Kimmich zai ci gaba da taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ya kuma ƙara tabbatar da cewa Thomas Tuchel zai bar ƙungiyar a wannan kakar. Kimmich, wanda kwantaraginsa zai ƙare a shekarar 2025, ana kuma alakanta shi da koma Manchester City da kuma Manchester United. Dan wasan gaban Wolves Pedro Neto yana cikin waɗanda Manchester City da Liverpool ke son ɗauka. Pedro Neto mai shekaru 24 ya taka rawar gani a gasar Premier ta bana, inda ya zara ƙwallaye biyu sannan ya taimaka a wasanni 19 bayan ya murmure daga mummunan raunin da ya samu a bara. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves ba ta sha'awar sayar da shi ɗan wasan Pedro Neto, tana son ɗan wasan ya rattaba hannu kan kwantiragi na tsawon lokaci har zuwa shekarar 2027. Amma ƙungiyar za su iya yanke shawara idan an zo ɗaukar ɗan wasan da kuɗi sama da euro miliyan 60. Har ila yau ana danganta Pedro Neto da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Mauricio Pochettino ya sha fama a lokuta da dama cewa yana son ci gaba da riƙe ɗan wasan tsakiya Conor Gallagher, amma ƙungiyar na iya yin gaggawar sayar da shi domin taimakawa wajen daƙile matsalar kuɗi da yake damun ƙungiyar, wanda aka yi imanin cewa ƙungiyar ta London za su yi ƙoƙarin sayar da shi kafin 30 ga watan Yuni don samun kuɗi a cikin asusun ajiyarsu a wannan kaka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio ta gaza yunƙurinta na sayan ɗan wasa Jack Clarke daga Sunderland a watan Janairu, amma ƙungiyar ta Italiya na fatan samun sa'a a zawarcin ɗan wasan gefe tare da abokin wasansa Jobe Bellingham a lokacin kaka. Sunderland ta yi jinkirin barin Clarke mai shekara 23 a kasuwar musayar 'yan wasa da ta wuce, inda ɗan wasan ya ci ƙwallaye 15 kuma ya taimaka aka ci huɗu a wasanni 33 a gasar Championship a bana. Ƙungiyoyi biyar na Turai sun fara zawarcin matashin ɗan wasan Tottenham Hotspur Callum Olise, amma ɗan jarida Fabrizio Romano ya rawaito cewa ɗan wasan mai shekaru 16 na shirin ƙulla kwantiragi da ƙwararrun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta arewacin London. Tottenham na da masaniyar cewa zawarcin wanda abokan hamayyarta ke yi da dama a bazara a kakar da ta gabata, amma a yanzu suna da ƙwarin gwiwa ci gaba da riƙe matashin ɗan wasa na tsawon shekaru 2 aƙalla, tare da sanya hannu kan yarjejeniyar da za ta sa ya ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa Yuni shekarar 2026.